Saboda ɗan zakuɗawar lokaci da aka samu. Babash, maraba.
A waɗaki na ƴata, kin san ki waɗaki na ce ƴata.
Tumu biyu nake ci.
A to ai ina da Khadija a Wada Suleiman Dutse, mai ɗakin Bahar Alhaji Ado Ashana. Dan yanzu maganan ma da nake miki, ƴata Khadija tana nan ta kunna rediyo.
Da kyau.
Tana jira ta ji mu da ni da ke da kuma kafitanin mutanen da suka buɗe rediyon sa daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Yau take Laraba in ji Hausa.
Ta bawa Ranar samu.
Ta bawa ranar samu. Ubangiji Allah samu taka kulli kullum ma kuma kullum nakan faɗa, nakan ce kulli na halal, Na halaliyar mu, ba kullin da zaka je a ce ka ciro amana daga inda ta faɗa, kamar yadda Malam Abdulmutallib Ahmad ya bada wata fatawa shekaran jiya.
na alheri.
Ka riƙe amana, kuma da aka ce amana ba wai ta shugabanci kaɗai ba, hatta amana ta iyalinka. In aka ce amana a shugabanci, ba shugabanci irin ma na demokradiyya kaɗai ba, amana ta gidanka da kai da 'ya'yanka da iyalinka, tsakaninka da mai ɗakinka, amana da 'yan uwanka, amana da maƙotanka, amana da abokan hulɗarka. Amana, amana guda ɗaya ce, Khadija. Allah sa mu riƙe ta.
Amin ya hayya.
To Khadija, yau ni ban ma san me za mu tattauna ba, wataƙila tun da ke ce kike riƙe steering na jirgin, inda duk zai tafi mu muna ciki, muna faɗa ga inda ake.
To.
To yanzu a ina muke?
To, Muna gida tukun.
Muna gida ne? Ko kuma fasfot muka riƙe za mu fita ƙasar waje? Wanne ne a ciki?
Muna gida tukunna, inda muka jiyo rahotanni na bayyana cewar gamayyar gwamnonin ƙasar nan gabaki ɗayansu.
Duka.
Kaf ɗinsu.
Duka gwamnonin Najeriya.
Gwamnonin Najeriya.
Nigerian Governors kenan.
Nigeria Governors Forum.
A Forum, NGF.
Sun gayyaci gwamnan babban banki Godwin Emefiele.
A yau kenan.
A yau Alhamis.
Eh, yau Eh, gobe zai je.
A yau, a gobe Alhamis. Gobe zai je.
Ko akan batun kuɗi?
A kan batun kuɗi da dangoginsa.
Eh, da canjin kuɗaɗen nan da aka yi da sababbi waɗanda har yanzu wani ma ba ma mutumin ƙauye ba, mutumin karkara, akwai wanda ba su taɓa ganin sababbin kuɗin nan ba.
Na birnin.
Ya na birnin nake kuma ga deadline, wannan wa'adi da yake karatuwa.
Kaga yau muna 18 ga wata.
Kin ga kenan saura kwana nawa kenan? Saura 13.
Kingin abin da bai fi kwanaki goma sha Ya kai 13 kuwa?
uku. Eh, 18 ai, in mai 30 ne. A kin ga kwana 12.
Haka yake, 13.
Eh, ina ga mai 31 ne ko?
Mai 31 ne.
To da dangogin su, waɗanne ne dangogin?
Dangogin watakila ba za su fice kunji-kunjin da shi bankin ƙasa ya bujiro da shi ba na sabbin tsare-tsare. Kuma ganawar jami'in hulɗa da jama'a na sakatariyar ƙungiyar gwamnonin ta Najeriya shi ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar.
Wa kenan? Ko Barkindo?
Bello Barkindo.
Eh, Bello.
Abdulrazak Bello Barkindo.
Abdulrazak Bello Barkindo.
Eh, kuma gwamna na Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, kasan shi yake jan zugarsu.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ya ce za a fara wannan gani A goban.
A goban? Da misalin ƙarfe nawa?
Da misalin ƙarfe 9 na dare.
A ina?
A can sakatariyar
ita wannan da ke Abuja?
ita wannan ƙungiya ta gwamnoni ke birnin tarayya Abuja. To abinda za a tattauna din, za mu bari sai an tattauna din.
Idan kada mu Kada mu riga malam masallaci.
Mu tattauna a kansa. Kada mu riga malam masallaci.
Kwarai da gaske, tunda abinda za a tattauna ba za mu yi abin nan da yake wai kafin mai kora Shafa, ƙwarai da gaske.
shafawa. Abin da yasa na ce mu ajiye batun da za a tattauna.
Eh, sai an tattauna.
Sai an tattauna din, mu ma mu tattauna.
Haka yake, a cikin shirin mu tattauna.
Akwai tsokaci da wasu suka yi kan wannan taron bayan sanarwarsu ta fita. Suka ce to dama ashe ƙungiyar gwamnoni Tana nan.
tana nan. Eh, abubuwa da yawa suke faruwa.
Abubuwa da yawa suke faruwa.
Suka yi gum.
Al'ummar jihohin da waɗannan gwamnoni suke jagoranta suke ɗanɗana kuɗarsu a fannoni daban-daban.
Ba su san abin da ake ciki ba. Na ce to wai akwai wani ɗan jarida abokina, muna zaune, na ce da Allah kalli akwatin talabijin ɗin nan da muke kallo. Na ce da Allah ka lura da wani abu? Sai ya ci rabe ce ai gani ne wurin kamar an yi makoki an share.
Irin an share makokin nan, kin san Sai wanda ta shafa ya saura.
Sai wanda ta shafa ya yi saura.
To wannan ɗaki sai naga kawai 'yan tsirarin mutane, kuma daga ganin irin shigarsu kai kanka ka san daga wani yanki suka zo.
Ba na nan haka bane.
Ba na nan haka bane ba. Sai nake cewa to wai shin aikin majalisa haka ya gada? Na ce ina wakilci yake, ina mutanenmu? Sai na tuna kuma wai lokaci ne ake ciki na kamfe. Kin san zaɓe na ƙasa ya matso, ina ga kamar yadda muka faɗa jiya saura kwana 37 yau kenan. Tunda jiya da na tambaye ki kin ce saura kwanaki 38.
Haka yake da yadda Allah.
Sai na ce to wai dama idan aka ce lokacin kamfe yayi gabaki ɗaya zauren majalisa yakan zama kamar gidan makokin da aka share. Nake kuma bayan ga batutuwa waɗanda suka shafi ƙasa.
To amma wai muka ta masu tambaya.
Ina jinki.
Yaushe ka ga wannan hoto na shi wannan zaure ya yi zama kamar na an share makoki? A 'yan kwanakin nan?
Ranar Alhamis da ta wuce ne.
Ranar Alhamis da ta wuce.
Kwarai da gaske, ina ga gobe sati guda kenan.
Gobe sati guda.
Amma duk da yake ban tsaya na ga a zauren, ban tsaya na saurari wani batu ake tattauna ba, ni dai abin da ya ɗauka min hankali da na ga kujerun ba mutane.
To abin da nake so na tambaya a nan shine, na ɗauka a nan ɗan tsukun nan aka ce majalisar ta dawo daga hutun Kirsimeti da sabuwar shekara da ta tafi.
Amma kuma gashi
To su busu ita ta dawo majalisa. Amma su busu dawo ba 'yan majalisar?
Su to ai inda sun dawo ba na jin akwai ba wata layar zana da za su ita wannan kujerar ba makala kowace kujera babu layar zana a jikinta. Me shi in ka gan shi ka gan shi, idan baka gan shi ba baka gan shi ba, kuma hoto baya ƙarya.
Haka.
Duk abin da aka ce hoto ne gashi ra'ayil aini da idan ka kana gani. Abin da yasa na kawo wannan misalin, magana ce muka yi da muke tattauna akan irin wato taron gaggawa da su gwamnonin Najeriya suka kira, kuma suka kira shugaban bankin Najeriya akan abubuwan da za a tattauna, wanda muka ce mu ba za mu tattauna akai ba sai mun ji abin da suka tattauna, ba don komai ba sai mu yi malam masallaci. Abin da ake nufi a demokradiyya, shugabanci ya gaji a riƙa nusar da mutane ko a riƙa gaya musu abin da ake ciki. Abubuwan da muke fuskanta a nan shine duk inda ka ji an ce an yi zama na gaggawa, galibi zama ne wanda zaka ga musamman idan ya shafi bukatun su waɗannan wakilan al'umma. Saboda shi duk inda kika san ana majalisa a ko'ina a duniya da sunan demokradiyya da ake, in ka ga an kira taro na gaggawa, taro ne da ake kira domin a duba batun da ya shafi buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest. To kin ga nan abubuwa da yawa da suke faruwa, ko wannan kamfe ɗin da ake a manyan ƙasashe na duniya, na sha ganin ana kamfe da 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattijai da gwamnoni da shugaban ƙasa. Amma da zaran an ci ga wani abu da ake ganin kware-kwaryar abin da ya shafi al'umma ba a gama hattamawa a kan shi ba, za ki ga an kira taro wanda za a zo a zauna a ce Congress tana kira a zo a tattauna batu na ƙasa, a sashi kai tsaye a gidan talabijin da rediyo, a gaya wa al'umma, a ce musu ga dalilin da yasa aka kira wannan taro, ga abin da aka tattauna. Kuma su al'umma da sun ji batutuwan da ake tattaunawa, su kansu zaki ji sun nuna gamsuwarsu. Kuma abubuwan da ake faɗa yanzu, idan kika duba yanayin yadda Najeriya ta kama wato kusan wani irin sabon salo, bukatun jama'a a tsakaninsu da shugabanninsu suna da yawa. In kika duba a matakin gwamnoni, akwai batu da ya shafi magana ƙarin albashin ma'aikata, wanda akwai jihohin da har yanzu ba su fara implementation ba, abin da ake kira aiwatarwa. Akwai gwamnonin ma da an samu lokacin da jiha guda ta shekara guda cur watanni 12 babu albashi, ba ma mai mafi ƙarancin ba a baka wanda daɗin aka saba baka ba, a baka wanda kake tunanin akwai ƙari a kan shi ba. Akwai kuma abubuwa na batu na tsaro, akwai abubuwa na wato al'amuran da suka shafi tsadar rayuwa da abubuwan da suka shafi yadda talaka ya samu kansa a ciki. Duk irin waɗannan batutuwan a yanzu idan ka duba wannan batutuwan da muka faɗa, halin rayuwar ɗan adam da mutane suka faɗa a ciki, shi kadai babban batu ne wanda ya addabi cikin zuciyar mutane. Abubuwa da yawa waɗanda suka shafi kuma gwamnonin nan, zaki ci gabaki ɗaya ra'ayin mutane suna ta faɗa albarkacin bakinsu, a inda zaki ji ana cewa demokradiyya kanta tsaikon da ta samu, ana ganin gwamnoni su ne suke da alhaki akai, ana ɗora musu wannan.
Su ne suka yi mata kutun kutun.
Su ne suke mata, kamar yadda mutane suke faɗa. Sannan kuma ki dubi batun nan na autonomy da ake faɗa, na yancin gashin kai na ƙananan hukumi, duk me yasa ba a zo duk an tattauna irin wannan al'amuran ba?
Duba da irin yanayin yadda ake shugabanci a bangarori guda uku. Akwai bangarori guda uku na gwamnati, kuma kowanne ana buƙatar a ga yana tafiyar da ayyukansa a daidai yadda tsarin mulki ya kallafa masa. Batun maganar wannan gashin kai na ƙananan hukumomi ya mai da Najeriya ba, saboda ƙananan hukumomin da ake da su a ƙasar nan 774, wacce ce take da gashin kanta? Babu wata ƙaramar hukuma a Najeriya a jihohi 36 da za a iya buɗe baki a ce ga ta guda ɗaya tilo.
Wannan shafaffiya ce da mai.
Wannan shafaffiya da mai ce wadda gwamnanta Yake ɗasawa da ita, ya yadda.
Ike ɗasawa da ita. Ko da kuwa daga cikinta gwamnan ya fito.
E, koda daga cikinta gwamnan ya fito. To kin ga wannan batun maganar local government administration, mulki irin na ƙananan hukumi, da irin yadda ake samun tasgaro da wannan asusun na haɗin gwiwa wanda za a turo kuɗi na federal allocation, na rabon kuɗin da ake bada statutory, wanda ake bada duk watan duniya. Amma kuɗin nan da an koro kuɗin ya taho da gudu, sai a samu goalkeeper. Kamar ƙwallo ce, idan aka doko za ta shiga ragar ɗaya daga cikin clubs ɗin da suke buga ƙwallo a junansu. To sai ki ga mai tsaron gida ya babbaki, ya kakkare, ya kankange, ya irin katantane wannan.
Sai ta yi foul.
Eh, sai ta fawo ko ya doke ta, ba za ta tabbata.
Ta yi away.
Eh, ta yi away, ko kuma in ya carab aka yi sa a daidai da inda hannunsa yake kama.
Tau.
To amma su kuɗin ƙananan hukumi, goalkeepers ɗin ba wai doke a carab ɗin suke yi.
Suke mata.
Eh, ƙwarai da gaske, ba wai foul ɗin ake doka.
To na ji.
Kin ga kenan kuɗin nan kai tsaye yana faɗawa cikin baitul malin gwamnoni. Kuma dama yadda ake zaki ga mutane suna tambaya, suke cewa to wai me yasa shugabannin ƙananan hukumomin nan ba su da wani katabus na kalubalanta gwamnoninsu? Tambayar da mutane suke.
Mita 93.1 a zangon FM.
Amsar a nan shine, idan muka dubi irin yadda ake gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi, ya bambanta da zaɓen da hukumar zaɓe mai zaman kanta take. Kowace jiha gwamna yake da ikon ita wannan hukumar zaɓe wadda shi yake kafa shugabanninta su yi zaɓen, zaɓen ya kasance daidai da yadda suke so. Kai kuma ka san je ka an ɗora ka ne, baka da bakin da zaka iya kalubalanta gwamnanka.
Ma sauraro, muna tattauna batun gani da gwamnonin ƙasar nan za su yi idan Allah kai mu gobe Alhamis tare da gwamnan babban banki Godwin Emefiele. Kuma ba mu san me tattaunawar za ta kai da shi ba, amma dai jigo abubuwan da za a tattauna ɗin, an bayyana cewar za a tattauna ne akan waɗannan sauyi na kuɗi da bankin ya bujuro da su.
Kwarai da gaske.
To bari mu ajiye wannan batu gefe guda.
Sai sun tattauna ɗin.
Sai sun tattauna, mu ma komo mu tattauna.
Gobe ne ko?
In Allah ya yarda.
Allah kai mu.
To amin ya hayya gayu. Akwai batu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a ɗan tsukun nan, inda ya ce za a gabatar da manyan zaɓuɓɓuka a Najeriya. Kuma yana fatan wakilai na hukumomi na ƙasashen waje wanda za su zo su sanya idanu a kan zaɓen za su tsaya a matsayinsu.
Kwarai da gaske.
Wannan magana tana da fuskoki da dama
wadda za mu kalle ta.
Wadda za mu kalle ta, kuma baba sai kai mana fashin bakin ta yadda ka saba. Sata Barau.
Eh, an gama Khadija, tabaran yana fuskar babanki ƙwarai da gaske. Ai ne mai tabaran hangen nesa, ai ina ganin ko bacci ma nake yi yana da wahala in ina cire wannan tabaran, sai dai in zan yi alwala saboda hango nesa. To Khadija, wannan magana shugaban ƙasa ya yi ta akan gaba, saboda duk duniya inda ake gudanar da zaɓe babu inda ba a aika abin da ake kira foreign observers, masu sanya idanu akan yadda ake gudanar da zaɓe. Ko mu nan aka ce ana zaɓe a Amurka, mutanenmu suna tafiya, suna zuwa Washington, suna zuwa New York, suna zuwa irin su Chicago, irin su Florida, irin su Wyoming, irin su Iowa, irin su New Hampshire. Duk waɗannan jihohin guda 50 ba inda ba sa rarrabuwa. Su je su ga yadda ake gudanar da zaɓe, su dawo gida ka ji suna ba da labarin irin abubuwan da suka ba su sha'awa na yadda ake zaɓen shugabanni. Ka ga mutum ya yi zaɓe, in yi zaɓe ya yi tafiya su kai suna ma zaɓe in diaspora. Abin da ake nufi da zaɓe, ba kana cikin ƙasar ka ba, kana wajen ƙasar ka, kana Daga wata uwa duniya, kuma ka aika zaɓe ta mail.
Kai zaɓe daga wata uwa duniya.
Ta wasiƙar je ka ta kwana. Kuma in ka tura duk candidate ɗin, duk ɗin takarar da ka zaɓa, duk jam'iyyar da yake, babu wani mahaluki da zai bi ta barauniyar hanya ya canja maka ra'ayinka. Wannan yana ɗaya daga cikin babban abin sha'awa. Kuma in kika ji ana zaɓe a irin su Amurka, an daɗe ba a kawo wata mazaɓa ba. Galibi lokacin da ake ɗauka wajen tattara bayanan da waɗanda Amerikawan da ba sa cikin ƙasar ƙwaryar Amurka ɗin a jihohi 50 na Amurka, to su suke aiko da saƙonninsu na zaɓen jam'iyya ko ɗan takarar da suke so. Babu kuma wani kace na ce mun gani. To mu ma kuma a duk zaɓe na duniya da ake yi, za ki ga akwai 'yan sanya idanu da suke zuwa musamman daga European Union, tarayyar Turai da Amurka da Ƙungiyar tarayyar Turai, wanda suke zuwa su so su ga yanayin yadda ake gudanar da zaɓe, su koma su faɗi ra'ayinsu.
Ƙungiyar tarayyar Turai ko?
Inda suka ga lam'a su ce sun ga an yi zaɓe akwai lam'a.
Tsirku ne?
Eh, tsirku ne, amma kuma tsirku ne wanda yake duk duniya ana yi.
Mai lasin?
Tsirku ne mai lasisi.
To, na ji.
To idan muka duba za mu ga cewa abubuwa da suke faruwa yanzu, shugaba Muhammadu Buhari ya ce kowanne ya tsaya a matsayinsa. Dalili ko a nan shine akwai abin da ya kalla, Khadija, wanda ya kamata mu kalli me ya kalla din. Ƙasashen nan na duniya akwai waɗanda suke zuwa da fuskoki daban-daban. Akwai waɗanda za su zo ki ga sun alakantar da kansu da 'yan adawa, 'yan adawa waɗanda suke da ƙorafi ko suna hangen cewa nasara ba ta ɓangaren su. Su nemi waɗannan baƙi na ƙasashen waje masu kallon yadda ake zaɓe su cusa musu fahimta irin wadda ta saba da fahimtar da ake da ita a cikin gida. A gaya musu kauli da badin da babu shi, su kuma su ɗauka su uwa su makarbiya su yadda gaske ne abin da aka gaya musu. Wani lokaci ma za ki ga musamman waɗanda suke zuwa daga ɓangarorin da ake samun waɗansu tsagiru, waɗanda za ki ga su sun addabi ƙasa, suna da wani mugun taƙidi a 'Yan tawaye, kada ƙasa ta zauna lafiya.
'Yan tawaye ko?
Yanzu misali ki ɗauki yankin nan na 'yan IPOB, masu duba zaɓen nan ko kuma masu sanya idanun nan ba jihar da ba sa zuwa. Ko mu a nan Kano za ki ga duk zaɓen da ake za mu ga sun zo kamar yadda suke zuwa sauran jihohi. To duk inda suka je suka haɗu da waɗancan, waɗancan za su yi musu huɗu ba su gaya musu abin da ba shi yake gaskiya zahirin abin da yake faruwa a Najeriya. To ya za ka ce ka tada ɗan tawaye kai tunanin zai gaya maka gaskiyar lamarin da ƙasa take ciki? Zai ɗauko abubuwa na ƙarya da gaskiya, mai tsimman da mara tsimman, ya gaya musu, su ɗauki notes, su ɗauki muryoyi, su rubuta, su tafi da shi. Kuma tunanin da za su je su gwada wa gwamnatocinsu daban-daban, wanda kuma za su kalli abin a matsayin wai abin da yake faruwa a ƙasar kenan, bayan kuma ba shi ba ne usul ɗin zahirin abin da yake faruwa a ƙasar. To amma sai kiga sun ba da waɗansu rahotanni da suke cin karo da juna, wanda in kika je wasu sassa daga cikin ƙasar nan kuma za ki ga bayanan da waɗansu suke samu ya saba da bayanan da wasu daga cikinsu waɗanda ba kuma ɗaya ɓangaren na ƙasa. Misali, bari miki misali, waɗanda suka taho, wasu sai suka tsaya a irin kudancin ƙasar nan.
Naji.
Wasu kuma sai suka taho arewacin ƙasar nan.
To, naji.
Waɗanda suka je kudancin ƙasar nan, musamman waɗanda suka je guraren da yake da matsala, wanda kafin a yi zaɓen dama, yanzu misali abubuwan da suke faruwa a irin jihar Anambra da sauransu.
Da su Imo da sauransu.
Imo da sauransu. Yan IPOB sun gina wani tunani a cikin zukatan ƙasashen nan na duniya tun kafin zaɓen nan yanzu, da kuma irin yanayin abubuwan da suke na farfaganda, da abin da wakilansu na cikin gida suke, da abin da wakilansu na waje suke, da abin da 'yan uwansu da suke ƙasashen waje suke nuna a ƙasashen da suke karɓo bakuncinsu, da kuma nasu na gida waɗanda suke gaya musu ga abin da ake yi. To kin ga daga lokacin da aka je wannan ɓangare, duk labarin da za a basu za a nuna musu tamkar Najeriya ce gabaki ɗaya nan ta ƙare. Bayan Najeriya ba haka take, babbar ƙasa ce, ƙasa ce da take da mutane fiye da miliyan 200, ƙasa ce da take da yankunan siyasa guda shida wanda ake kira six geopolitical zones a turanci. To saboda haka idan ba a yi taka tsantsan ba, da zaran su waɗannan 'yan sanya ido sun wuce makaɗi da rawa ko sun wuce hurumin abin da suka zo yi, to kuma sai a yi ƙoƙarin yadda za a haɗa wata kutun gwilar da za a haɗa kai da waɗanda su dama fitina ce a cikin zuciyarsu, su shirya kitimurmurar da ƙasa za ta faɗa cikin rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga nan sai ka ji an ce sun ba da labari ba a sahihin zaɓe ba, labari ne wanda aka tafka maguɗi, labari ne wanda aka ce waɗansu ma an yi abin da ake kira disenfranchisement.
An tsame su ko an tsallake su, ba su samu damar jefa ƙuri'a ba. Kuma wannan bayanai yakan fito ne daga bayanan su waɗannan ɗin da suka ba su labarin ga gaskiyar lamarin. In ka zo arewacin Najeriya sai ka ga ba haka ba ne, ko abin da yake faruwa a yankunan nasu sai ki ga ba haka ba ne ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shugaban ƙasa yake jan kunnen su cewa su tsaya a matsayin su, Najeriya ba ƙasar su bace, Najeriya ƙasar mu ce. Su kuma kalli abin da ido irin na adalci, su kuma kalli abin su ba da labari yadda suka kalle shi, su guji alakantar da kansu da wani fitinanne wanda zai feeding ɗinsu, zai ba su wani labarin abin da a zahiri ba abin da yake faruwa a ƙasa ba ne, Akasin gaskiya.
Akasin gaskiya.
To su kuma daga nan gurin idan suka je suka haɗa bayanai, suka yi abin da ake kira sun haɗa ra'ayi akai ga matsayinsu akai, to kuma wai abin da za su je su nuna wa gwamnatocinsu daban-daban kenan, bayan ga jakadunsu ba da suke cikin ƙasar nan, ga ofisoshinsu na jakadanci da ake da su a ƙasar nan. Amma su kuma idan suka zo, maimakon su kalli zaɓen su faɗi observation ɗinsu, dan ba abin da wani ya gaya maka na san ransa ba ne zaka ɗauka ka je duniya ka ba da labari, a abin da idanun ka ya gani na zahiri. Misali, observer mai kallon zaɓe ya je rumfar zaɓe, ya ga ana abin da ba haka ya kamata a yi a lokacin zaɓe. In idan sai gane masa, ai baka da wata hujja da kai mai baki zaka gaya masa.
Zaka ce masa a'a, ai ba haka ba.
Eh, zaka Eh, zaka ce masa a'a, ai ba haka ba, wannan abin da kake gani yana faruwa ba abin da yake faruwa ba ne ba, bayan kuma ido Gardagar.
Gardagar.
An ce ai dama seeing is believing, gani ya kori ji. To kin ga idan irin waɗannan observations din suka yi na kallon yadda abin ya faru, ba za ka iya tauye wa mutum abin da idanunsa ya gani ba da abin da kunnen shi ya ji. Amma daga lokacin da sun yadda sun karkata tunaninsu akan tunanin waɗansu mutane wanda babu gaskiya a cikin al'amarinsu, to daga nan kashin zai game. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shugaba Muhammadu Buhari ya kalli abin da idan basira, ya ce ku zo za a yi zaɓuɓɓuka daban-daban a Najeriya. Kuma abin da muke tsammani guda ɗaya wanda yake ya kamata su kalla a nan, lokacin da aka yi taro na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77, wanda ake kira UNGA 77, shugaban ƙasa ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, ya je zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, ya tsaya.
Takanas ta Najeriya.
Takanas ta Najeriya, ba ma ta kananta ku bace ko?
Ai Wat ne mutum takanas ta Najeriya.
Takanas ta Najeriya. Shugaban ƙasa ya je tashi a zauren majalisa ya ce shi gwamnatinsa za ta yi wani namijin ƙoƙari ta tabbatar da an yi sahihin zaɓe, zaɓen da duk wanda ya zama shine ya nasara, gwamnatin shi da shi kanshi a matsayinsa na wanda yake riƙe da kambun mulki wanda ba zai kare ba sai 29 ga watan Mayu, ya ce zai miƙa ragamar shugabancin ƙasar nan ga wanda shi ne zaɓin al'umma. Wannan maganar da yake da tun da muka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu, ba ta baya ba, wadda aka mai tsaftar gaske, jamhuriya ta huɗu wadda muke ciki a yanzu,
wadda demokradiyya ta miƙe kafa a cikinta.
wadda Demokradiyya ta miƙe kafa a cikinta, inda duk ire-iren irin waɗannan kalaman a matakai daban-daban na masu neman mukami, wanda ya ci zaɓe a bashi, ba ana nufin sai shugaban ƙasa ba, a mataki na gwamna, a mataki na sanata, a mataki na ɗan majalisar tarayya, a mataki kowanne, in dai al'umma ne za su haɗu da ra'ayoyi mabambanta su zaɓi ɗan takara wanda shine candidate ɗin da zaɓinsu ya basu, kuma a ƙirga, tunda ita ƙuri'a ita ce take tantance wane ne ya zama gwarzo ko ya zama zakara, wanda duk aka tabbatar da ya ci a bashi mandate ne. To kin ga inda duk wannan ɗin hakan ake, duk wasu fitintunu da muke samu, da fitinar da take faruwa kafin zaɓe, da fitinar da take faruwa lokacin da ake zaɓe. Kin san fitina uku muke fuskanta duk lokacin da aka zo transition, a kowane lokaci: abin da zai faru dab da zaɓe ko kafin zaɓe, abin da zai faru lokacin da ake kaɗa ƙuri'a, abin da zai faru bayan an gama kaɗa ƙuri'a, aftermath kenan. To wannan abubuwan su ne abin da yake damun mutane. Amma inda duk can an ɗora tafarkin akan gaskiya da cire kwalamar sai na mulki mutane, ko ana ha maza ha mata, in an ɗauki abin cewa ko a mutu ko a rai, wannan shi yake jawo matsalar da kuma ake rasa rayuka. Saboda daga lokacin da kace do or die ne, kai kana neman mukami, ko a mutu ko Kwaɓa ta ruwa.
Kwaɓa ta ruwa.
To ai ko a mutu ko a rai ɗin nan, to in dai wannan abin ya tabbata a cikin tafiyar zaɓen shugabanni, to sai an mutum a ciki.
Saboda wani zai ce bai yadda ba, wani zai iya zuwa bayan fage wanda baya son ƙasa da zaman lafiya da al'umma da kwanciyar hankali ya haddasa fitinar da ba za ta yi mana alkhairi ba. In ka ce kana yi ne domin ka aje abin tarihi, duniya ta tuna da kai da jama'ar da ka mulka, to don me zaka tunzura abin da kai kake ganin zaka haɗa wutar da kai ma baka da tabbas wutar ba za ta cinye ka ba? Kin ga babu alkhairi a haɗa fitintunu irin na neman mukami. Kin ga in ya zama do or die affair, ko a mutu ko a rai, to mutuwar ake. Yayin da aka haddasa fitinar da aka bi ana bin mutane ana musu kisan gilla, al'amari ya lalace. Ba haka ake demokradiya ba a ko'ina a duniya. Yanzu hatta ƙasashen da suke muke rena matsayinsu, Gambia ɗin nan an yi zaɓe, Khadija, salin alin karatun ɗan kama, babu wani wanda aka ce a dalilin zaɓen da aka yi.
Nan Gambia?
Eh, nan Gambia, mutanen ta population ɗin ta mutum nawa ne? Ba ta kai mutum miliyan 10 ba. Idan ka duba za ki ga kuma an yi zaɓe a irin su Ghana, an yi zaɓe a irin su Kenya. A Ghana nan ana yin zaɓe sai ki ga mutum ya tafi rumfar zaɓe da ƙuri'arsa a hannu.
Kamar ya tafi cefane.
Kamar ya tafi cefane. Kin san kuma mai tafiya cefane, kin tabbatar da hankalinsa a kwance.
Hankalinsa a kwance ki, tunaninsa kawai iya kuɗinsa, iya shagalinsa.
Iya kuɗinsa, iya shagalinsa. Mutum ya je, gashi an nuno su akwatin talabijin, mutum ya jefa ƙuri'a ya dawo ya tafi kasuwa. Mutum ya jefa ƙuri'a ya dawo ya tafi harkokinsa.
Ba a kasa a tsare a raka.
Ba a kasa a tsare a raka. Ai daga a tsaren a raka ɗin nan, wani in ya tafi rakiyar kura kiwa abu. Saboda haka idan muka tsaya muka duba, Khadija, wannan abubuwa da suke faruwa abubuwa ne waɗanda yake su waɗanda suka zo domin su duba yadda muke zaɓuɓɓukan nan, kamata ya su zama agent na peace, wakilai, jakadu na zaman lafiya. Ba ka zo ƙasar da ba taka ba, Khadija, Ka assasa tarzoma, kuma kai alaka da mutumin da kawai ɓangare ɗaya ka ji.
ka assasa tarzoma.
Idan mutum ya ji labari, misali waɗanda za su zo su tafi kudancin ƙasar nan, musamman yankin Anambra da Imo da muke faɗa, a inda yankin yan IPOB ɗin nan suke. Kin san yan IPOB ɗin nan sun taɓa wata magana wadda muka taɓa tattauna ta a cikin wannan shiri.
Haka yake.
Suka ce wai wannan karan, in na ji su daidai kamar yadda ki karanto labarin, za mu bari a Najeriya a yi zaɓe.
To da ba sa bari.
Eh, amma a banda ma haka nace ashe ba 'yan Najeriya ba ne waɗannan, su ya kamata hukunci ya tabbata ma a kansu. Su wato a nan gurin suna nuna cewa ma sun tsame kansu, tawaran tasu masu Ma taware din kenan.
Taware.
Wai za mu bari a Najeriya a yi zaɓe. Sai na ce to a ina suke waɗannan mutanen? Kuma ikirarin ganin an raba Najeriya, duk inda ake ƙasar da ta rabu, na farko ba a yin ta a tebur ɗin sulhu sai jinin ɗan adam ya zama. Sannan kuma na biyu, duk ƙasar da aka raba, na karanta tarihin secessionist movement, waɗannan juye-juyen da ake na taware na ƙasashe daban-daban, duk ƙasar da aka ce ta zama ƙasar kanta tana da boundaries, iyakoki. Yan IPOB ɗin nan, in kika kalli map ɗin yadda suke so a raba ƙasar nan, ba inda suka yi iyaka. Duk da sun juya daga hagun a cikin Najeriya suke, da sun motsa sun yi dama a cikin Najeriya suke, da sun motsa sun yi baya a cikin Najeriya suke, in sun tsaya a tsakiya tsindim a tsakiyar Najeriya suke. To a ina suke suka raba ƙasa? Babu boundaries, babu kan gado. Ba taɓa marasa kan gado irin waɗannan yan IPOB da suke tunanin a raba ƙasa akan wannan jama'a. Don haka batun maganar shugaban ƙasa na cewa su tsaya akan matsayinsu batu ne wanda yake da zalaka a cikin tafiyar, saboda in ba a ja kunnen su ba, gara gwamnati ta nuna musu cewa fa an san irin waɗannan abubuwan da yake faruwa suna iya rikida niyyar da aka zo da ita ta kasance ba niyyar da kuma ake aiwatarwa ba.
Kenan wani furci ne da shugaban ƙasar ya yi wasu waɗannan wakilai da za su zo ko kuma suka zo. Na cewa kifi na ganin ka mai jar koma.
Sun ma zo? Kwarai da gaske. Kin san kuma dole ya ga mai jar koma din, saboda in ya faɗa komar mai jar koma, to shi ya san tafiyar shi ta kare.
To wannan tsokaci da shugaban ƙasar ya yi, ana ganin cewar zai iya sauya watakila irin sakamakon da su waɗannan wakilai ka iya rubutawa na son rai da neman assasa fitina.
Eh, wato abin ta kasu ta rabu. Akwai waɗanda duk da jan kunnen da aka yi, in niyyar da suka zo da ita ba niyya ba ce wadda za su aiwatar da ita akan doro irin na adalci da abin da za su gani, ba zai hana su haɗa baki da waɗanda ake ganin fitanannu ba ne ba, su gaya musu ƙarya da gaskiya, su gaya musu da ƙaulin da babu da badin da babu a cikin tafiyar. Amma kuma nusarwar tana da kyau. Ko da za a yi hakan, abin ba zai kai matsayin kamarin da zai ta'azzaran yadda zai zama illa ga ƙasa ba, saboda an riga an ja kunnanka. Ka zo ƙasa ta, na gaya maka niyyata, na gaya maka intention, na gaya maka yadda nake hangen abu.
Kuma na nuna maka cewa na san ire-iren irin waɗannan abin suna faruwa. Dalili ko anan shine kwanan nan aka fidda wani rahoto wanda ya tayawa kafofin yada labarai. Ƙasashe 10 da aka yi zargin cewa suna taimakawa wannan rashin tsaro na Boko Haram da ake a Najeriya. Kuma in kika duba ƙasashe guda 10, to ai kin ga daga cikin ƙasashen da za su turo da masu 'yan kallon nan, dole a cikin 10 nan da ake zargin nan, to sai an samu wasu daga cikin 'yan ƙasar a matsayin foreign observers sun zo wannan zaɓen.
Kuma
to don haka dole a yi hankali da su. Duk wani bako da zai zo ƙasar nan, musamman daga ƙasashen Turai, a yanayin da ake ciki na yanzu, to dole ne fa gwamnati ta sa ido, dole ne a tsaya.
Na ga wasu gwamnatocin sukan bursunawa idanunsu toka, su nuna halin ba sani ba sabo, musamman in abin da ya shafi an zo kan batu da ya shafi muradin ƙasa. Misali, shugaban ƙasar Rwanda, akan ga Paul Kagame, akan gan shi yana murza gashin baki ice shi fa ƙasarsa ba ta yadda da kaza ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Najeriya tana iya cewar to ga waɗanda muke ganin cewar za su zo su yi mana abin da ba shi kenan ba, watakila a sanya idanun da za su yi daban, rahoton da za su fitar daban, to mun hutashe su, ku yi zaman ku, ba sai kun zo kun sa mana idanu ba, mu za mu yi harkar mu yadda muka saba.
Haka ya kamata.
Zai iya kasancewa haka?
Ƙasa tana da yanci ta haka, in dai abin da ake tunani zai iya wato kawo na ƙasa ga tsaron ƙasa, security interest, national interest, da buƙatar ƙasa. In dai abun nan, Khadija, zai kawo illa, matakin duk da gwamnati, ai discretion ne, ai gwamnati kowa da gwamnatinsa. Su ma waɗannan manyan ƙasashe na duniya, a abubuwa suke faruwa haka kawai su ɗauki wani jinsin mutane a cikin ƙasa su ce da wannan da wane da wanci da wannan ba mu yadda su taka territory ɗin mu ba, mun haramta musu zuwa ƙasar mu. Gangamin wani yaƙi aka shirya kan cewa a yaƙi manufarsu na sai sun janye akan ra'ayinsu. Amerika ta sha yin haka, Ingila tana yin haka, Jamus tana yin haka, ƙasashen nan na duniya, Western powers da yammacin duniya suna haka. Za ki ga idan rahotannin su ya nuna akwai waɗansu mutane da ba a yarda da integrity ɗinsu, mutuncinsu da kimarsu, ko ba a yarda da gaskiyarsu ba, sun sha turowa ta ofishin jakadancin su, ta diplomatic missions ɗinsu, su ce ba mu yarda da wane, specifically fitowa suke karara su ce da wane da wanci da wane da wanci mun haramta musu shiga ƙasashenmu. Babu wani mahaluki da a duniya suka taɓa yin haka ya kira su ya ce ku janye.
Ko dan me?
E, ko dan me? Ba za ka da ikon ka tambaye su. Su suka kuma za su yi communicating, za su wato kusan sanarwa da ofisoshin jakadancin su da suke ko ina a duniya, ba a Najeriya.
sanar da ofisoshin jakadansu
A to karewa ma a ƙasashe na duniya, idan suka ga potential na violence, ko in aka ce za a yi wata rigima, ko ana tsammanin wata rigima za ta barke, wanda kuma duk rigingimin nan da suke cewa za a yi rigima a guri kaza, based on intelligence, bayanansu na sirri da suke tara a cikin ƙasa.
Kamar yadda aka yi kwanakin baya ko?
Eh, kamar yadda aka yi kwanakin ba. Ai duk inda kika je America ko Ingila ko sauran ƙasashe, sun ce 'yan ƙasar mu da suke zaune a birni na kaza na ƙasa kaza su kaurace, akwai abin da zai tashin hankalin da ake tsoro. To intelligence report ɗinsu na sirri ne nuna Eh, ba wai da kaskai ba.
To da walakin. Mita 93.1 zango na FM, Arewa Radio. Ma sauraro kuke tare da mu kai tsaye a cikin shirin Mu Tattauna. Za mu buɗe layukan mu na waya domin kasancewa tare da ku kai tsaye kamar yadda aka saba. Layin mu na waya 0700931931931. Sannan kuna iya ta kasancewa tare da mu a dandalinmu na WhatsApp, layin 09087126715 domin aiko da rubutaccen saƙon tambayoyinku kai tsaye. Sannan kuna iya da tsarmu a dandalinmu na Facebook, Arewa Radio 93.1 a zangon FM. Bari mu ji wake kan layi. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. To alhamdulillah, suna na Rabi'a kai ta ɗan dago.
To mecece tambayar ka?
To ni tambaya ta bashi ɗan bashi, kamar mafi yawanci za ga ƙasashen Turawa ɗin nan mafi yawanci ba su fiye tsoma baki akan zaɓe na ɓangaren su ba, sai dai abin da ya shafi ƙasashe masu tasowa, wato na Afirka. Haka ma idan wani rikici ne ya taso, za ka ga cewa wato sun fi tsoma baki ta ɓangaren wannan. Babu yanda za a yi kamar ƙasashe namu masu tasowa su ma ya zamanto yanda a Turai suke da ji kaza ji kaza ɗin nan.
A ce a Afirka akwai irin G7 ko G10 waɗanda za su dinga iya kashe wata matsala wacce ta taso ba tare da Turawan nan sun sa baki ba, domin yadda na fahimta an gaji Turai ɗin nan suna sa mana baki, to suna da wani interest, ma'ana wata buƙata tasu akan ƙasa, ko kuma a'a su nemi su haifar da wata fitina wacce za ta iya zamantowa suna da wata alaƙa da wasu a cikin ƙasar. Allah mai da kai gida lafiya.
Eh, kin san da abin bututun kunnen nan na garin wannan da muke dora, ban sa shi ba lokacin da yake fara tambaya. Me yake tambaya?
Yana tambaya ne kan cewar shin mu a nan Najeriya za mu iya yin wani tsari da za a ce da mu da takwarorinmu na ƙasashen Afirka, ƙasashe masu tasowa, mu yi wa kanmu wani gata kamar yadda su waɗannan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki suka yi wa kansu gata, suka yi ƙungiyoyi da suke kare muradinsu. Mu ma mu yi irin waɗannan ƙungiyoyin a nan Afirka wanda za su dinga kare muradinmu kamar yadda aka yi NG7 ɗin nan, mu ma a nan Afirka a NG G7.
Kwarai da gaske. Idan abin da yake kawo mana cikas da za mu yi inda abu ne mai yiwuwa kuma da ya kasance ya amfane mu, amma matsalar da muke fuskanta, ya yi magana cewa waɗannan ƙasashe in kaga sun shigo suna goyon bayan tarzoma da tashin hankali, sai suna da interest. Ai dama haisu ai angulu ce baki jewar banza. Duk abin da kika ga sun yi, suna da buƙata a cikinta. To amma kuma babban abin da yake kawo mana tafiyar hawainiyar tsarin, in mun ɗauko shi mun yi shi, baya ɗorewa, saboda da yawa daga cikin manyan ƙasashen da suke mana mulkin mallaka suna katsalandan a cikin harkokin ƙasashen da suka mallaka. Har yanzu akwai waɗanda biyayya su bata ƙare ba ga iyayen gidan da suke musu goyo ba. Misalin da zan bashi, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2015, ana tsakiyar wato ibtila'in Boko Haram.
Haka.
Ai kin ga shugaban ƙasa ya nemi a kulla alaka ta diplomasiya tsakanin ƙasashen da wannan matsalar ta fi addaba su, Chadi, Nijar, Kamaru da Najeriya. Sai aka yi kafa wata rindina wadda ake kira African Multinational Force a nan wannan yanki na Lake Chad. Aka fara ganin fa'idar abu, amma da tafiya ta yi tafiya, lokaci guda Chadi ta zara hannunta ba tare da sanar da abokan haɗakarta ba. Wannan yana ɗaya daga cikin rashin haɗin kan da ko da mun kulla irin wannan ƙawancen yake lalacewa.
Na gane.
Yana ɗaya daga cikin abin da ko da an kulla irin wannan alaƙar ƙawancen yake lalacewa, saboda mutukar za a yi waɗansu daga cikin manyan ƙasashen nan, waɗanda waɗansu su ma ana zargin suna da ruwa a irin wannan matsalolin da muke fuskanta a cikin Afirka ɗin muke faɗa gaba ki ɗaya, in dai za su iya tasiri akan 'ya'yansu waɗanda suke musu uwar goyo, to ko an yi irin waɗannan haɗakar domin a yaƙi irin waɗannan matsalolin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da wannan lokaci, mutum da ba magaji wurin bisa gijin lada.
To, mece ce tambayar ka?
Shine su yanzu kamar wayannan ƙasashen duniya irin su America, Ingila da France. Mu kama ƙasashen mu na Afirka, shugaban kasa ba shi da damar ne ya hau kujerar naki akan wani policy da za su kawo masa ya ce yaƙi ya hau doron naki, tunda matsalar Najeriya daban, matsalar Nijar daban, haka matsalar America daban, ko Ingila ko France. Mutum idan shugaban mu na Afirka nan ya hau kujerar naki, shin wani sakamako ne zai iya kasancewa a ƙasashen mu na Afirka a matsayin shugaba na Afirka idan ya hau kujerar naki dangane da wani policy da su wayannan ƙasashen duniya suka zo masa da shi? Mustapha Magaji, Doron Dutse, Gijin Lada, a tashi lafiya.
Kin san shi mai tambaya yadda zai ɗauka kaman abu ne mai sauƙin gaske wajen yin ƙememe akan buƙatu na ƙasashen nan na duniya. Kuma kai da ba shugabanci kake ba, kai zaka riga yau abin hangen dala, amma su da suke shugabanci sun fi ka sanin pressure, matsin lamba da abubuwan da, saboda da ya faɗa magana cewa in ka ƙi akan abin da ya shafi ka a ƙasar ka. A shekara ta 1976 mun ga irin yadda Murtala ya yi da gwamnatin shugaba Gerald Ford a America, da irin su kulle-kullen da sakataren harkokin wajen Amurka Dr. Henry Kissinger suka yi, da jakadan Najeriya na Amurka a lokacin, akwai Ambassador Donald Eson, akwai Ambassador John Reinhardt wanda ya gaji Donald Eson ɗin. Ana tsakiyar maganar mai sanda Murtala ya ce kamfanonin mai na ƙasa dole ya kasance sun fita daga hannun baki.
Ya ce bai yadda ba. Amerika ta ce a'a, ga yadda muke so. Lokacin kuma suna sharafin ƙaunar man
An kullo kullalliya, aka ce a batta a kulle.
Aka ce a batta a kulle.
Murtala ya ce a'a.
Murtala ya ce shi bai yadda ba. Ya ce national interest, buƙatar ƙasarsa ta fi buƙatar duk wata ƙasa a duniya. Amma shi Dr. Kissinger ɗin yana sakataren harkokin wajen Amurka, ya rubuta takarda ta ofishin jakadancin Amurka. Aka aiko ofishin jakadancin ke Najeriya cewa yana so a bashi dama ya zo ya gana da Murtala da mukarraban gwamnatin Najeriya a warware wannan takaddamar da yadda Amurka take so abin ya tafi. Murtala ya ce bai karɓi wannan invitation ɗin ba, ya ce Kissinger ba zai taka kafarsa a soil ɗin Najeriya ba. Sati 2 da wannan takaddamar aka yi Murtala kisan gilla. Ƙarshe bayan an yi kisan gilla, daga ƙarshe shekaru da suka wuce, a irin classified information ɗin nan, bayanan sirrin da CIA take saki, to wanda kuma aka yi declassifying ɗin suka zama ba sirri ba, sai gashi an samu hannun Amurka dumu-dumu wajen kashe Murtala. Wannan yana ɗaya daga cikin kutungwilar da shugabanninmu suna koya daga tarihi. Tsoron kutungwila da yawa ta waɗannan manyan ƙasashen ya sa wasu abubuwan in an yi kamar za a yi, sai kuma a ja da baya.
To kamar misali, idan fitowa ga da gaɗin da matsala, misali, tunda an ce wai in ka ga gemu ɗan uwanka ya kama da wuta ko sai ka shafa naka ruwa. Idan fitowa ga da ga a nuna waɗannan ƙasashe cewar ya gagara, ba abin ta 'yan hikimomi da 'yan dabaru, tunda su ma ai wani lokacin ba ga da gar suke fitowa.
Ana bi. Kuma babban abin da ya kawo sassauci yanzu, irin wannan matsalar da muka faɗa wadda ta faru a shekara ta 1976, kin ga idan kika duba sama wajen shekaru 50 da suka wuce kenan. To diplomasiya gabaki ɗaya, akwai wani abu da ake cewa diplomatic constellation. Tsarin gundarin tafiyar diplomasiya ta duniya ya canja.
Saboda da a lokacin ita ma da a lokacin da tsarin diplomasiyar marigayi Murtala ya ɗauka, watakila da ba wannan zancen ake ba.
Ba wannan zancen ba. Sannan kuma ƙasashe da yawa waɗanda da ba su samu damar shigowa su kulle dangantaka da ƙasashe na saduwar masu tasowa. To kin ga a lokacin yanzu an samu abin da ake nufi rapid expansion. Abubuwa sun buɗe, sun buɗu a cikin gaggawa. Yau da aka waye gari, a wancan lokacin baka tunanin ƙasashe irin su China za su shigo da diplomasiyar kulla alaƙa cinikayya da tattalin arzikin ƙasa da tasiri. Duk maganar da ake, duk rigimar da ake, akan economy ake. Sannan kuma abin da ya sa yanzu abin ba zai yi tsamari irin na wancan lokacin ba. Rigimar mai ita ce ta haɗa Najeriya da Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya a wannan lokaci. To amma kuma yanzu an kawo da zuwan sabuwar kimiyyar fasaha ta sadarwa da ci gaba na kere-kere, ya kawo yanzu waɗannan ƙasashen ma suna nema gabaki ɗaya ka kan su daina dogara da man ma gabaki ɗaya. Saboda haka abin da ya haddasa irin wancan jayayyar ya kusan canja kamannin da jayayyar ba za a iya yin ta irin wancan lokacin ba. Saboda haka yanzu sai an ɗan fi samun damar shigowa da bukatun fiye da lokacin da ake tsananin gaba akan dukiyarka da ka tsaya kai da fatan cewa kana so ka kare interest ɗinka.
Mita 93.1 zango na FM, mun ga saƙon dogarin sarkin yaƙin, dogarin sarkin Hadeja, inda ya ce yana sauraron mu ko da yaushe, ma'abucin wannan shiri ne, kuma yana mana fatan alkhairi.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Akwai Abdullahi Dahirin Rano da ya ce ba wai don Allah menene mukamin prime minister? Wannan jinga ce muka baka ba bashi, zaka bashi labari, bahasi ko kuma bayani, amma ba yau ba.
Eh, ba yau ba.
Mun karanto ne saboda
ko ya aiko ta wasu abu ma sai a bashi bayani.
To shikenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sadiya Sidiya Aisha Sharif ta ce Allah ya taimaka, Allah tana fatan nasara ko da yaushe muna tare a cikin shirin na mu tattauna.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To muna godiya. Akwai saƙonni tunjim a Ba za su karanta ba.
Ba za su karanta ba ai. Saboda mun cinye lokacin.
Mun cinye lokacin, amma kafin mu sallama bari mu ƙara wayoyi biyu. Yauwa. Assalamu alaikum. To wannan ya katse. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A gurgujewa ke kan layi da kuma tambaya.
Khadija da Baba Bash, barkanku da rana. Kina tare da Suleiman Sai Tambaje.
Na'am.
To alhamdulillah, ni bani da tambaya, fatan alkhairi zan yi Baba Bash bisa wannan fashin baki da yake yi a. Gaskiya muna gamsuwa sosai, muna masa fata alkhairi, Allah ya kara basira, Allah ya kara lafiya, Allah ya kara ɗaukaka. Suleiman Sai Tambaje, dan ƙungiyar Tiyani mu gyara da wakin tofa, a tashi lafiya.
Eh, to mun gode dan ƙungiyar Tiyani mu gyara ya ce ko?
Eh, Tiyani mu gyara.
Daga ƙaramar hukumar. To Allah ya taya mu gabaki ɗaya mu gyara. Dan in Allah ya shigo, kullum dan adam ya daina yadda da zaɓin sa, dama ya saka Allah a ciki, ka ba Allah zaɓin, ba zai yi kuskure ba, ba ya sabon aiki.
Wannan ya ce, "Islamu alaikum, saura kwana 13 a daina karɓar tsohon kuɗi. Gashi kuma mu masu ƙananan sana'o'i har yanzu sabbin kuɗin ba su fara zuwa hannunmu ba. Ba shi yaya za su yi kenan?" In ji Musa mai naman kai Rimin Kebe.
To ai ko shi ba shi ɗin kansa ya ɗaure a maganar sababbin kuɗin nan, domin maganar da nake so ya fahimta Har yanzu kuma ba wai mutumin karkara ba, mutumin birnin ma akwai wanda bai taɓa ganin sabuwar 'yan 500 ba ko 1000.
Su biyo shashin gaba ne?
Kuma babban ba wannan ba ne babban abin da zai ɗaure miki kai. Ku banki, babban bankin Najeriya, kun ba da wa'adin 31 ga watan Janairu, ƙarshen ranar da kuɗin nan tsofaffin za su zai na zama abin da ake kira legal tender, wanda za a karɓa a yi hada-hada da su. To amma abin da zai baki mamaki, ko ma'aikacin banki ka tambaya kana da abuta ko alaka, ba zai iya fahimtar da kai kitimarmarar da take ciki ba. Dalili ko yau ki je banki, duk yawan kuɗin da zaki ɗauka a banki, ko ka aje ko ka karɓa, zaka kai na daɗin a karɓa. Kuma gobe in ka koma ka ce kana son a baka yawan waɗannan kuɗin da ka kai jiya, tsofaffin irin wanda ka kai da shi za a baka. To kuɗin nan idan ba su ɓace ba na daɗin, su kuma sababbin ba su wadata a hannun mutane ba, ni na ga yadda za a yi alaƙa.
To wannan zance dai za mu tattauna shi a gaba.
Wanda na san yana cikin abin da su gwamnonin nan za su tattauna.
Za su tattauna, amma ka san sai mun tashi ma za su yi zaman.
Eh, to ko ba komai za mu iya wato
Za mu bi kadin zancen.
Daga ranar Monday kuma da za mu shigo ranar Litinin, tunda wa'adin bai ƙare ba.
Wa'adin bai
To sai mu yi waiwaye a dan tafiya a ranar da shirin ya ƙare, tunda a goban yadda goban da safe ne ƙarfe 8 ko ƙarfe 9. To kafin ƙarfe 12:30 akan shirin mu tattauna za mu ji sakamakon da ya fara biyo ba. Amma tun da yake an ce sai 9 na daren gobe.
Sai mu rece.
Eh, sai marece ko? To ranar Monday ma a biyo mu bashi mu kalla abubuwan da suka kalla, ba ma batun kuɗin ba, batun abubuwan duk da suka tattauna da shi shugaban bankin Najeriya Maji.
To mita 93.1 masu sauraro, dole za mu a naɗe tabarmar shirin a daidai wannan gaba. Shirin naku na mu tattauna na wannan rana nan.